Ke gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, ina ganin a matsayina na ɗan Najeriya kamata yayi yau in ce ma masu kallon mu da sauraron mu barkan mu da cikar shekara 65 bayan samun 'yancin daga Turawan mulkin mallaka na Ingila. Yau ko kuma wannan sati ana cikin shagulgula, ana cikin bukukuwa, wanda ya sa gaba ɗaya ma duk da shugaban ƙasa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya yi bayani, ya yi jawabi na musamman a gidajen talabijin da dai sauransu ga al'ummar Najeriya, inda ya yi ƙoƙarin taya su murna da kuma gwada musu irin ci gaban da yake ganin an samu daga lokacin da aka samu 'yancin zuwa wannan lokaci. Ya maganganu da dama, ya magana akan tattalin arziki, ya magana akan lafiya da kuma harkar ilimi. Yau a wannan zaure za mu tsaida kanmu mu tattauna akan abubuwa ci gaban da muke ganin aka samu, tun ma dai ba irin abin da shi shugaban ƙasa ya faɗi ta gehen ilimi ba. A cikin jawabin shi ya ce a lokacin da aka samu 'yancin kai, gaba ɗaya kare kakaf Najeriya sakandare kamar guda 120 kawai akwai. Wanda a wannan lokaci akwai 'yan makaranta 130,000 duk Najeriya. Ya ce amma a shekarar ta gabata, a ce 2024, ta kai akwai makarantun ne na sakandare kusan a ce 23,000. Kuma ya ce lokacin da aka samu 'yancin kai manyan makarantun ne guda biyu ɗaya ne akwai. Amma yanzu ko university kawai muna da 274. Ana nuhin a shekarar ta gabata kenan. Muna da university kawai, polytechnics kuma akwai kusan 183. Sannan kuma colleges of education, wato makarantun ne ba da ilmi, sun kai 286. Wannan idan aka haɗa da na gwamnatin jiha da na gwamnatin tarayya da kuma ƙila masu zaman kansu. To, jama'a, wanda za mu tattauna da wannan abi ko kuma a wannan karo shine shehun malami, ko kuma a ce Profesa Abubakar Sabo na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Shi dai Profesa shine shugaban ASUU, wato mallamai na jami'a na wato gehen arewa maso yamma, inda kusan za a ce akwai university ko kuma jami'a kamar guda 10 waɗanda ke ƙarƙashinsa. Profesa, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka.
Barka da zuwa.
To, Profesa, wurin shinhiɗa ta kaji na bayani saboda muhimmancin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba ilimi. A tun farkon ma bayani ne, ina ganin ya fara da maganar ilimi, inda ma har ya ba da irin makarantun ne na sakandare da anka fara da su, da kuma makarantun ne manya-manya da anka fara da su, da kuma inda ake yanzu. Kuma kaji da na ce kamar yanzu a ce makarantun ne manya-manya akwai biyu kawai sadda anka samu 'yanci. Yanzu kuma university kawai akwai 274, polytechnic 183, sannan kuma colleges of education, wato manyan makarantun ne na ilimi, 236.
Yau malami, ya kake kallon wannan ci gaba da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya faɗi a nashi jawabi?
To, shi sha'ani na ilimi wani lokaci akan auna shi da ma'auni daban-daban. Wanda ke iya tabbatar da ko da an samu ci gaba ne, wanda a ci gaba na ainihi ko kuma irin ci gaban da aka ce ma ci gaban mai gina rijiya. Tabbas da sadda an ka assasa wannan ƙasar shekara ta 1914 zuwa sadda mun ka samu 'yancin kai shekara ta 1960. Jami'o'inmu in ma akwai su ga wannan lokacin ba su da yawa. Amma hasashe da kuma ilmi da kuma rubuce-rubucen da an ka yi da kuma abin da ya bayyana ya tabbatar da cewa ga wannan lokacin da suke da ƙaranci, amma ingancin wannan ilimin ba a ko haɗa shi da yanzu. Yanzu da muke magana akwai jami'a ga shekara ta 2025 muna da jami'o'i waɗanda an na abin da ake ce ma masu zaman kansu da na jihohi da na Da na tarayya guda kusan 309.
tarayya. To, an ma wuce wancan lissafi.
An ma wuce wancan. Wannan lissafin da ake na shekara ta 2024 ne. To, da bakin shekara farkon shekara ta 2025 zuwa yanzu, lallai an assasa jami'o'i sun kai kusan guda 20 zuwa 30. Waɗanda kuma a kodayaushe yanzu an mai da assasa jami'a kamar abin da ake ce ma constituency project a turance. Yes, duk wanda ya tashi hankalin shi ya kwanta ya samu ɗan jari zai ƙoƙarin ya assasa. Gwamnoni sukan assasa jami'o'i ba tare da kuma sun kula da waɗanga da annaba sun ba su ingancin da ya kamata. To, ala ayyi halin dai lalle kamar yadda faɗi haka ne, jami'o'i sun ƙaru, polytechnics ɗin da ake faɗi sun ƙaru, sa'an nan waɗannan makarantun ne na ba da ilimi, colleges of education, sun ƙaru. Amma abin da muradi shine ya kasance cashin ilimin da aka buƙatar su bai suna bashe shi yadda ya kamata. Mu a gehen mu na ASUU muna ganin cewa ba mu aminta da ana assasa jami'o'i barkatai wadda an ga dama ba. Ba mu aminta da ana assasa waɗannan makarantun ne da an ga dama ba tare da an ba su ingancin da ya kamata ba. To, sha'ani na ilimi ba yawan assasa jami'a ba ne, ba yawan assasa waɗannan makarantun ne ba ne. A abin da annan komai ƙarancin su, ingancin da za a iya samu a cikin su. Ba ka iya haɗa wanda ya gama jami'a ya karanci abu shekara 30, 50 da sun kauce da waɗanda annan ana yayewa yanzu. Saboda abin da ke faruwa shine assasa su barkatai yana sa waɗannan malaman da ke karantar da su, su ne ke yawo wurare daban-daban, kuma ba su iya ba da ƙarhinsu tsakani da Allah da ya kamata. To, yana cikin abubuwan da ya sa muka ganin cewa lallai ya faɗi an assasa jami'o'i, amma a kalli ga budget ɗin da an kai na kasafin ƙasa, nawa an ka ba ilimin gaba ɗaya. Al'umma ba ta ci gaba sai gwargwadon yawan ilimin da an ka, kasafin da an ka ba ilimin ta. To, mu auna mu gani da inda an kai to zuwa yanzu nawa an ka kasafa ma shi ilimin. Sannan sauran ƙasashen da a duniya nawa sun ka cire suna ba ilimin su.
To ni fa shehu malami kaina ya ɗaure. Ana magana ko lokacin da aka samu 'yancin kai akwai manyan-manyan makarantun ne guda biyu kacal. Kuma duk a kudu ma suke. Yanzu ana nuhin akwai jami'a fiye da kamar 300 ma da kaci. Bayan su polytechnics waɗanda koyon manya-manyan makarantun ne na koyon sana'a da sauran wasu da kuma waɗancan duk dai yanzu da in ka buge ana magana ƙila wajen makarantun ne manya-manya kusan 600 ko haka. Ana magana shugaban ƙasa ya hito yana nuna ci gaba na aka samu. Kai malami ne na jami'a kuma kana ganin ba haka ba ne? Kana da ja ga wannan magana ne?
A ina da ja. Jan da aka gare ni shine waɗannan jami'o'in da aka faɗi guda 300. Ka kalle su, ka kalli yanayinsu da yanayin aikinsu da kayayyakin da aka gare su da irin ɗaliban da aka gare su. A gama su da jami'o'in da a baya. Za ka ga cewa lallai akwai bambanci. Ba assasa jami'a dai a wani abu ba, a'a, ya za a ingantar da ita.
Ga ƙa'ida, ni a matsayina na shehin mallami, bai kamata in karantar da kila ɗalibi da ya wuce 100 ko ɗalibi 50 ba, idan ana so in natsu in ba su karatu. To ba mamaki ina da ɗaliban da sun ka kai 500 yanzu ko 1000, waɗanda ya za a yi in kwantar da hankalina in karantar da su yadda ya kamata. Sannan laboratories ɗin da ya kamata waɗanda ka karatun harkar lahiya da sauransu. Particular kuma shi in ka mai da hankali ga makarantun nan gwamnati, ka je ka kalla ka ga inda suke zama, ka kalla ka ga yadda suke ake ba su karatun, ka kalla ka ga yadda irin malaman da ma aka ɗauka suna karantar da su. To mu muna ganin jami'o'i sun ƙaru ga lamba ga yawa, amma ko muna kallon ingancin yana yi baya ba yadda ya kamata ba.
To amma shehun malami, yanzu ga shi duk da yawan makarantun nan gada akwai a Najeriya. Yanzu ka ce kana karantar da yara ɗalibai da yawa.
Haka.
Kuma ka sani fa 'yan a Najeriya misali muna da wato yawan mutane da yawan ɗalibai da shekara da suka tuwa. To idan ba su kai yawan haka ba, to kenan idan kana karantar da mutum 100, kila yanzu kila sai ka karantar da 500. To saboda haka ashe ba a cewa ko yawan su kenan ya kawo sauƙi kuma ya kawo ci gaba.
Eh, mu fa ba abin da muka magana shine sha'ani na ingantar da rayuwar su malaman da rayuwar su ɗaliban da abin da aka koya musu da wurin zaman su da yanayin wurin da aka koya musu darasi. Idan komai yawan su in ba ingantar da wannan abin ba, bai ba. Mallamin jami'a yanzu yana cikin wani hali na ko oho da albashi ne da halin da yake ciki duk Najeriya, ko bari maka duk duniya, babu mai ƙarancin albashi mallaman jami'a na duniya irin wanda sun irin kamar na Najeriya. To kaga dole zai ta'allaka ga irin yanayin da za su karantar. Sa'annan ɗalibai ga irin yanayi na wurin zaman su, ka je wurin kwanan su ka gani, ka ga irin halin da suke ciki. To shi karan kai ne yana taimaka ma yadda za su iya kwantar da hankalinsu su amshi ilimi. To jayayyar mu shine ba assasa jami'a zai yawa ba. A'a, ya za a ingantar da hanyar da za a iya bi a koya musu karatu, su hito su ma su ba da ilimi yadda ya kamata. To saboda wannan yawan da aka yi, sa'annan saboda wannan yanayin rashin albashin da ya kamata su malaman namu, wannan kwaɗon ya ja su na a tahi wanga wuri, a tahi wanga wuri, a tahi wanga wuri. Ilimin da za ka ba su a kashi 100 nan, za ka kakkasa shi kashi kusan nawa. To ba wani abu ne inda an ingantar da albashin mu, an ingantar da yanayi na aikin mu, kila ba mamaki kwaɗayin wannan abin ba zai ja mu je wasu wurare ba. Mun yadda an ƙara jami'o'i, mun yadda an ƙara wurin karatu, amma ingancin su ga abin da ya bayyana ga yanzu, to lalle ba haka ba ne. Abin da ma ya zama matsala shine makarantun nan da ake buɗewa na 'yan za mu iya cewa 'yan jari hujja, wanda mutum zai waye gari kawai ya ga cewa Allah ya taimake shi ya samu kuɗi, sai ya assasa jami'a, bai ko san abin da take ciki ba. Bai san abin da a jami'a ba, kuma sannan in ma ba a yi hankali ba a siyasantar da ita.
To amma ai kuna aka ɗauko shahunan malamai ku shugabanci jami'a ko?
To ai
Ko da mutum dai yana da kuɗi bai tsaya cikin karantar suwa.
Ai abin da ka faruwa da ita ma'aikatar da ka ba da license ɗin jami'a, jami'o'i, da su masu assasa jami'o'in, da kuma irin halayya ta ɗan adam ga abin da ya shahe mu nan Najeriya, ana runce ido jami'o'in da bai ma kamata a assasa su ba, sai ka ga ga suna an assasa su. Sa'annan idan an ka assasa su, an ka aza su bisa ga turba wadda ba ta ƙwarai ba, to za ga cewa kuma waɗanda aka yayewa ba na ƙwaran ba ne. To mu a matsayinmu na ƙungiyar malaman jami'a muna kallon waɗannan abubuwan saboda abu ne wanda ya shahi ɗiyanmu, ya shahi ƙannenmu, ya shahi 'yan uwanmu. Sa'annan ita al'umma kamar ta Najeriya ba ta zama, ba ma ita ɗaya ba, duk al'umma ba ta iya ci gaba, ci gaban da ya wuce ingancin iliminta. To idan ana ba da ilimi wanda ba ingantacce ba, lalle hankalinmu ba kwance yake ba. To magana shugaban ƙasa, tabbas an samu ƙarin jami'o'i, an samu ƙarin sauran makarantun ne, amma sha'ani na ingancin su in ka kwatanta, lalle bai kai na inda an ka hito ba.
Saboda haka abin da za a ce a shehun malami, shugaban ƙasa ko kuma kamar da faɗi, an samu ci gaba, an ƙara samun yawaitar makarantun ne, universities da sauran manyan-manyan makarantun ne. Wato wannan ci gaba ne, amma dai wato a ƙara inganta su.
Haka. Tabbas.
Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan?
A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ba so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi, kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
To gani nan ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
To. To masha Allah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Shehu Malami, mun tattauna akan bayani ko kuma abubuwan da shugaban ƙasa ya faɗi ga lokacin bukukuwa na cika shekara 65 na samun mulkin Najeriya. Tun ma dai ba a ce irin abubuwan da yake gani an samu ci gaba ta gehen ilimi ba. Shehu Malami, kwanakin nan na ji kamar kun ba da cewa idan kwana 14, kamar kun ba gwamnatin tarayya kwana 14, in ba haka ba za ku koma abin da kun ka saba, wato yajin aiki. Wai Shehu Malami, ba ku gaji da tafiya yajin aiki ba?
To, wato ga mu'amala ta zamantakewa ko a gida an ka ce mutum ya yi yaji, to ina ganin an kai makura. An kai yanayin da ba abin da zai iya in ba yajin ba. To, wannan wa'adin da mun ka bai yana nuna cewa an kai makura. Wannan gwamnatin da ta shigo shekara ta 2023, kahin shigowarta, cikin maganganun da mun kai ta yi ta faɗi, shi shugaban ƙasa ya yi alƙawulla na cewa duk matsalolin da gwamnatin baya ta kasa magancewa, to shi zai magance su. Ya ma taɓa alkawali zai cire kuɗi nashi na kai ne, shi biya mana buƙatocinmu da lokacin da yana neman ƙuri'un mutane. To bayan ya ci, muka yi mishi uzuri ga abubuwan da sun shahi. Na ɗai, mun yi wata yarjejeniya tun ta shekara ta 1992. An kai ta janta har ta kai 2009.
Tun lokacin mulkin soja.
Tun lokacin mulkin soja. Kuma abin da shahi yanayi na inganci na aikinmu da yadda za a kuma mai da jami'o'inmu na Najeriya su kasance cewa suna iya yadda ɗaliban da za su iya gogawa da kowane ɗalibai na duniya. To Allah da iko ne sai shekara ta 2009 an ka samu wannan yarjejeniyar hannu. To a ayyanar da ita sai abu ya buwaya. Ita ta aka yi ta jayayya wadda ya yi mana alkawali cewa idan ya ci zaɓe za a cika wannan. Wannan yarjejeniyar ba ta da wata alaƙa da wani abu, abin da shahi kawai ingantar da jami'a ne da kuma yanayin aikinmu. Na biyu kuma mun kuma yi mishi magana cewa mu muna da damuwa cewa ana ta aza jami'o'i ba tare da kuma a ingantar da waɗanda annan ba. Sannan mun yi magana cewa muna biyan basussuka na ayyukan da mun kai, a biya mu a basukan mu. Sannan mun yi aiki, muka yi yajin aiki na wata 9. Aka zo aka riƙe mu da albashi. Bayan mun dawo kuma muka yi wannan aikin muka gama, aka ɗauki albashin wata 4 an ka ba mu, ba a ba mu saura ba. Sannan ya zo ya ƙara, an ƙara albashi na kashi 25 zuwa kashi 35. An ka ba mu na wata 10. An ka fara dai abin da ya shahi abin da ya kamata a ba mu saura ba a bai ba. Da sauran matsalolin da dai sun ka shahi jami'a. Da ya hau, da wannan gwamnatin ta hau, ta ce mu yi mata uzuri, mu ba ta ɗan lokaci ƙanƙani, za ta yi abin da ya kamata. To yau shekara 2 da rabi, waɗannan abubuwan da mun kai da ita gaskiya ba a magance su ba.
Shehu Malami, ni fa mu 'yan Najeriya mun ji cewa wannan gwamnati, shi shugaban ƙasa ya ce batun yajin aiki an gama shi, bai kuma yarda a ta yajin aiki. Sannan kuma duk da albashin da an ka laƙe muku ya ce zai baku. Sannan kuma yanzu muna ji, mun ji cewa duk malami na jami'a ka son kuɗi da 1,000 zuwa miliyan 10 da ya rubuta ta ya za a bashi.
Sannan kuma mun ga ɗalibai su kansu an yi musu tanadi, ko ga jawabin ga ya faɗi cewa yanzu haka ana nan ana biyan su scholarship, wato tallafin nan da ake ba ɗalibi da mai kuɗi da talaka da kowa. Yanzu kowa a Najeriya na iya abin gasu. Kuma still har yanzu, Shehu Malami, kuna haɗin ba a yi koyi ba, kuma kullum kuna ƙoƙarin ta yajin aiki.
Abin da mun kai da gwamnati shine ta inganta yanayi na aikin, ba ta ba mu bashi ba. Bashi bai cikin yanayin mu. Ai kowannen mu, ban iya tsammanin kusan kashi 80 ko 70 na malaman jami'a babu wanda bashi bai kai ma ga wuya ba.
To.
Yes. So haka ba magana bashi mun kai ba, cewa mun kai a biya mu basussukan da muka biya baya. Sa'annan a ingantar da yanayi na aikin mu. Ba magana bashi ba ne. Idan bashi ne, ai mun san inda aka cin shi. Sannan na biyu, wannan bashin na ba ɗalibai bashi, sauran ƙasashe na duniya da sun ka ayyanar da shi, abin da ya bayyana gare mu shine an yi amfani da shi amma bai ba da wani abu ba. Idan zan iya gaya maka abubuwan da a tattare da wannan badakalar ta ba da bashin, to mutum zai yi mamaki. Ɗalibi za a bashi bashi, idan ya gama kuma a anshi takardu ne a riƙe, sai sadda ba a bashi aikin da zai yi ba, sai bayan ya biya wannan bashi sannan takardu ne su hita. Sa'an nan idan an ce akwai aikin da za a ba su kai tsaye bayan sun gama su biya wannan bashi, mun yadda. Amma babu abin da shahi wannan. Sa'annan ita gwamnatin da kai mana kukan cewa ba ta da kuɗin da za ta biya mu bashin mu, ba ta da kuɗin da za ta biya ma ɗalibai makaranta, amma tana da kuɗin da za ta ba da bashi. Wannan bashin fa wata badakala ce kawai wadda aka sa da consultants, da ita wannan gwamnati, gwamnati ce da ke kula da consultants, za a yi amfani da ita, mu ga namu tunani, don a samu hanyar da za a iya bi a arzuntar da wasu. Ala kulli halin, ina faɗin cewa mu a matsayinmu na ƙungiyar malaman jami'a ba mu taɓa zo ma gwamnati da matsala ba tare da mun kawo mata hanyar da za a magance ta ba. Gwamnati ta zauna da mu, ta tambaye mu, mu ba ta shawarwari. Shugaban ƙasa da ya hau zuwa yanzu mun yi iya ƙoƙari ya ba mu audience mu zauna da shi. Da ko kayan zaɓe ko da yaushe yana nan laƙe da mu. To mu abin da ya bayyana gare mu shine an mu'amalantar da mu'amalar mu da gwamnati ta ta'allaka ne da ita gwamnati ba ta jin maganar mu sai in mun kaɗa wannan ƙararrawar ta yajin aiki. Wanda kuma abu na wanda aka iya magancewa ba tare da an je yajin aiki ba. Bashin mu a biya mu, sannan su gaya mana. Muna son ita gwamnati ta kalle mu da fuska, ta faɗa mana cewa ba ta da kuɗin da za ta biya mu, sai mu faɗa mata ga inda kuɗi ɗaya suke, ga abin da mun ka biya. Mun sha ba ta shawara na ga wanda za a yi a samu kuɗi tun wancan zamanin gwamnati, kuma an yi an samu kuɗin. Amma abin da za a waiwaya a wa jami'o'i da kuma abin da shahi ilmi ba a yi.
To amma Shehu Malami, ɗaya daga cikin matsalolin da san irin dagar da kuka yi, akwai wani tsari na ko fanni ɗaya ana ce mishi IPPIS, wanda can dore wani tsarin albashi na wanda aka yi turjiya kuka ce ba ku yadda ba. Ita kuma wannan gwamnati ta saka muku mara ta wannan gehe. Kuna ce har yanzu dai ashe gwamnatin ga ba ta yi abin da ya kamata a ce kar ku ta yi mata yajin aiki ba.
Ai har yanzu kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. IPPIS, kamar yadda an ka ce, duk duniya babu inda jami'a aka mulkinta da tsakiya, inda jami'o'in da sun ka watsu na wurare. Sa'an nan abin da aka ce ma a turanci institutional autonomy na jami'a, jami'a doka ta yi ta. Dokan nan da ta yi ta kuma ita tsara wadda sha'anin harkar biyan kuɗinta da sauran suke. Mu abin da ya sa mun ka ƙi yarda da wannan IPPIS ɗin shine ya saba ma dokar jami'a, sannan ana badakala zai yawa ciki ne. Da muka zo muka ce mu shugaban ƙasa ba mu yadda ba, aka yi abin nan, to kamfani na akwai wanda aka ce ma Soft Alliance. Shi kamfanin kamar shi gwamnati ɗauka, tana biya ne maƙudan kuɗi, shi na biyan mu albashi kuma ana cire mu maƙudan kuɗi.
To a yanzu dai an dai ɗauke wannan.
Ba a ɗauke, an ɗauke da hannu na hagu. Sannan aka koma samu da hannun dama. Sun juya mu daga wannan abin da aka ce ma IPPIS suka kai mu abin da aka ce ma GIFMIS. Ba haka muka kai da su ba. Abin da mun kai da su shine mu mun yi developing abin, mun hidda abin da aka ce ma manhaja da attamu wadda ta yi daidai da dokar jami'a, wadda za ta iya kuma ta daidai da tsarin jami'a. Ba su amshe ta ba. Ita wannan abin da sun ka ɗauka mu sun koma kaɗa mu ciki ne ko yanzu yana da nashi illoli.
Abin baƙin ciki ma shine sai sun ka maishe mu baya saboda wannan kamfani ya hasara, kuma kamfani yana da alaƙa da manyan gwamnatin. So sai suka aje sai an biya kowa albashi Najeriya sannan a biya mu. Saboda ɗaya a koma jawo mu, a koma runtuma mu cikin wannan don mu ce gara bara da bana. Wato kamar yadda aka faɗi, gaskiya duk inda an kai, to ita gwamnati fa duk abin da zai iya yi zai jawo ta samu matsala da mallaman jami'a. To wani lokaci abin ban mamaki shine idanun ta rufe za ta aikata shi. Sai kuma abu ya zo ya faru sannan a dawo da baya ana kallon mu a matsayin wanda ke son da kara tsaye. Abinda annan kusan kashi 80% na mallaman mu nan muka karatu, nan ɗiyan mu suke, nan ƙannan mu suke, nan muka cin abinci, babu inda za muna. To bai yiwa a ce ko da yaushe muna tadda rigima mu rufe jami'o'i in ba tare da an kai mu makwara ba. To wannan manhajar gaskiya an shi mu ɗete, amma dai ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu.
To shehun malami, da mu yanzu matsayin mu 'yan Najeriya, shin wai mina na za a yi muku a zanna lahiya?
Abin da za a yi mana a zauna lahiya shine gwamnati ta cika alkawali. Duk alkawalin da ta yi da mu ta cika shi. Idan ta cika alkawali, sun jawo Yayale Ahmad sun sa shi ya shugabanci wani abu, mutum ne dattijo ne, sun kara dattijantakar shi, kuma su ya ba da report ne tun January, watan 1 na shekara ta 2025, amma wannan report ɗin da ya bayyana duk abin da shafi mu'amalar mu da shi sun amsa sun ajiye gehe daban. Idan gwamnati na son mu bar samun matsala, ta bayyana alkawalin da ba ta iya cikawa. Sannan idan ta yi alkawalin nan ta cika shi. Wannan ƙungiya daban take da sauran ƙungiyoyi, ba a yi muna alkawali sannan a dawo a yi muna yawo da hankali. Sannan in za a yi mana alkawali wani lokaci a tambaye mu ba da yadda za a yi a cika shi, mukan yi wannan. Ba mukan ji mu ɗaya a ƙungiyar da ka zo ma gwamnati da matsala kuma haɗa mata ga wadda za a magance shi.
To, jama'a masu kallon mu sauraron mu, yau dai kun ga irin yadda muka tattauna tare da shehun malami ko kuma ce Profesa Abubakar Sabo na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wanda kuma darakta ne na wata cibiya ta kasuwanci da kuma saka hannun jari, kuma shi ne wato za a ce shugaba na jami'a mallaman jami'o'i na Arewa maso Yamma, wanda ya kai ga misali a ce kusan jami'a guda 10. Profesa, muna godiya bisa ga damar da muka samu. Sunana Altine Basakwaci, kamar da kuka sani, kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.
Yau